Daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙirƙiri halittan sammai da ƙasai, shine masanin sirrurruka da abubuwan da ke ɓoye, shine mai tsinkaye mai duba akan abin da ke cikin zukatan mutane da niyoyinsu. Ma'ana ba abin da za ka ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala, duk abin da ka shirya Ubangiji ta'ala ya sani ko da a iya zuciyanka ka bashi. Allah shine mai gafarta zunubai, shine mai karɓan tuba, shine mai tsananin uquba ga wanda ya saba masa. Ina yabonsa subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imomin da ya mana da karramawan da ya mana. Idan muka ce za mu lissafa ni'imomin Ubangiji ta'ala ba za mu iya lissafa su ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai gafara ne mai jin ƙai. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Ubangiji ta'ala, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, shine mabuwayi gagarau ba abin da ke gagaransa, shine abun yabo a cikin dukkan ayyukansa, shine masanin gaibu abun da yake ɓoye, kuma shine masanin abun da ke bayyane, shine ya san dukkan abun da kuke ɓoyewa da abun da kuke bayyanawa. Ina shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma shine mafificin wanda ya kira zuwa ga imani da tauhidi, ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi da shi, ya sauke amanan da Allah ya ɗora masa, ya yi wa al'ummarsa nasiha, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkan wanda ya bi tafarkinsu har zuwa tashi alkiyama. Allah ya kuɓutar da su daga dukkan wani aibi kubutarwa mai yawa. Bayan haka ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin yadda ya kamata a ji tsoronsa, ku kiyaye dokokin Allah a sirrance da kuma a bayyane, ko kai kaɗai ko kana cikin mutane, ko a sarari ko a ɓoye. Ubangiji ta'ala yana cewa, ya ku mutane ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah ta'ala shi kaɗai wanda shi ne ya halicce ku, sannan ya sanya, wato ya halicci babanku Annabi Adam, ya halicci mahaifiyarku daga wajen Annabi Adam, sannan ya watsa maza da mata a cikin rayuwar mu ta nan duniya. Sannan mu ji tsoron Allah, in ji Ubangiji ta'ala, mu dinga sadar da zumunci, mu sani Allah ta'ala yana kula da mu dukkan abin da muke yi. Dukkan abin da kake yi Allah ta'ala yana muraƙaban ka, yana kula da kai. Idan yau ta wuce, wani malami yana cewa idan yau ta wuce, to kar ka ce a yau mun kwana kaza ko mun kwana kaza, ka tina Ubangiji subhanahu wataala yana ganin ka, wato a cikin waɗancan kwanakin me ka aikata. Kar ka yi tamanin Ubangiji ta'ala zai rafkana ko dai da awa ɗaya ne ko sekon ɗaya dangane da ayyukan da kake yi. Allah ta'ala yana ganin ka kuma zai yi maka wato ainihin hisabi. Saboda haka jiya ta wuce, amma fa a wajenka ne ta wuce, amma mala'iku kam sun rikodin, sun rubuta komai da komai a fayil ɗinka na munanan ayyuka da kyawun ayyuka, ba ta wuce ba. Ranan alkiyama gobe Ubangiji subhanahu wataala zai nuna maka, zai umarce ka ka karanta da kanka. Maza amsuka almadi shahidan mu'addala wa aqabahu yawmun alayka shahidu wa in kunta bil amsi iktarafta isa'atan wa badir bi isanin wa anta Hamidu wa la turqi fi ila salihati ila gadin wa rubba gadin ya'ti wa anta faqidu. Jiya ta wuce, amma tana mai maka shaida duk abin da kai jiya Allah ta'ala ya rubuta. Idan kai munanan ayyuka kai maza maza ka koma zuwa ga Allah ta'ala ka tuba domin Allah ya yafe maka. Kuma kar ka jinkirta aikin alkhairi ka ce sai gobe, wataƙila goben za ta zo kai baka nan ba a raye kake ba. Hadisi ya tabbata daga Abu Dharr radiyallahu anhu, ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa ka ji tsoron Allah a duk inda kake, ko a cikin jama'a ko kai kadai, ko a ɓoye ko a bayyane, ko a duhu ko a ainihin sarari, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Sannan idan ka yi munanan ayyuka to ka yi kyawawa domin su shafe wa'innan munanan ayyukan, sannan ka yi mutane mu'amala wanda take mai kyau. Wa'innan ƙa'idodi guda uku su ne ƙa'idodin da ya kamata mumini ya rayu a kansu. Ka zama mai tsoron Allah a ko'ina, sannan ka kasance mai tuba zuwa ga Allah ta'ala a duk lokacin da ka saba masa, sannan kuma ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a a mu'amalanka da jama'a. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin, hadisi ne hasan. Talq bin Habib ya ce abin da ake cewa tsoron Allah shine ka aikata da'an Ubangiji subhanahu wataala a bisa haske daga Allah. Ma'ana Allah ne ya haskaka maka ya ce wannan abu ibada ne sai ka yi shi, amma kada ya zama wani daban ne ko abin da ya saba wa shari'a ko abin da shari'a bata zo da shi ba, to wannan ba zai taba zama ibada ba, sai dai ya zama bid'a. Sannan kuma kana mai ƙaunar rahamar Allah subhanahu wataala lokacin da kake masa da'a. Sannan tsoron Allah shine ka bar saba wa Ubangiji subhanahu wataala a bisa haske daga Allah.
Allah ta'ala shine ya nuna maka cewa wannan abu sabonsa ne, sai ka bashi, sannan kana tamanin, wato kana tsoron ukuban Ubangiji subhanahu wata'ala kar ya azabtar da kai. Allah ta'ala yana cewa ya ku wanda kai imani, ku ji tsoron Allah. Mutum ya duba wani aiki ya aikata, wato domin ya ci ribansa gobe kiyama. Mutum ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala yana ganin sa, dukkan abun da yake aikatawa Allah ta'ala ya gani kuma zai masa sakayya a kansa. An tambayi Al-Hasan al-Basri, aka ce menene sirrin gudun duniya da kake yi? Sai ce na san cewa aiki na da Allah ta'ala ya wajabta min babu wani wanda zai mini sai shi, sai ni. Ba mai maka sallah sai kai, ba mai maka azumi, ba mai maka zakka, dukkan ayyuka alkhairi kai ne za ka yi wa kanka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Duk abin da kaga mutum ya ci ribansa, to lalle shine ya aikata shi. Yace to na sani ayyuka na da Allah ya dora min ba mai yin su sai ni, sai na shagalta da yin su. Abu na biyu ya ce na san cewa arzikin da Allah ta'ala ya kaddara mini wani bai isa ya ƙwace shi ba. Ma'ana Allah ya kaddara min arziki, arzikin ba zai tafi wajen wani ba, ni dai zan ci wannan arzikin ko ba daɗe ko ba jima. Sai na samu nitsuwa dangane da abin da ya shafi arziki, ban ɗaga hankalina ba, ba na neman sa ta hanyar haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruhal qudus qad nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace mala'ika Jibrilu yayi busa a raina cewa babu wani wanda zai mutu sai ya cinye arzikinsa. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, ma'ana ku neme shi ta hanyar halal. Yace na san arzikina da Allah ya kaddara min dan same shi, saboda haka sai na samu nitsuwa dangane da neman arziki. Sannan kuma ya ce na san Ubangiji ta'ala yana kallo na a duk inda nake, ko ni kaɗai ko cikin jama'a ko cikin duhu ko cikin haske, saboda haka sai nake kunyan in fuskanci Ubangiji ta'ala da sabon Allah. Saboda haka ba na sabawa Allah ta'ala, saboda na san Allah ta'ala yana gani na. Abu na huɗu ya ce na san mutuwa tana jira na, sai na dinga tanadi domin haɗuwa na da Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka kai gudu abin nan, kai guzuri domin haɗuwarka da Allah subhanahu wataala. Wani malami yana cewa kai guzuri domin babu makawa zaka mutu. Yanzu zaka yi da kai tafiya da mutane waɗanda su suna da guzuri, kai kuma baka da guzuri. A lokacin da za a kira ka a ce wani dan wani jikan wani, ina ayyukan da kai, ya zama kai baka da wannan aikin, to zaka yi nadama a wannan ranan. To da haka duniya wajen aiki ne, idan an je lahira za a girbi wato ainihin abun da aka shuka. Hadisi ya tabbata ga Shaddad bin Aus daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon sa ya ce dukkan mai hankali shine wanda yake wa kansa hisabi kafin ranar hisabi. Wato kai wa kanka hisabi, ka lissafa ka gani ayyukanka kyawawa su suka rinjaya ko kuma munana ne suka rinjaya. Sai na Umar radiyallahu anhu ina cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu fa inna ma yakhiffu alhisabu ala man hasaba ala nafsihi. Ku yi wa kanku hisabi kafin lokacin hisabi, domin hisabi yana yin sauƙi ne ga wanda yi wa kansa hisabi tun a nan duniya kafin a je lahira. Saboda haka ayyukanka na gari su suka fi rinjaya ko kuma munanan ayyukanka, ka tsaya ka yi wannan lissafin, sannan kuma ka yi aiki domin bayan mutuwanka wani aiki kai na tanadi wanda za ka ci ribansa idan ka mutu. Yaya kabarinka zai kasance? Domin kabarinka akwatin aikinka ne tun kafin a tashi a tashin alkiyama. Ya ghafilan anil amal wa gharrahu tulul amal, al maut ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Ya wanda yake rafkana dangane da ibada, baya da'a wa Allah subhanahu wataala, dogon buri ya ruɗe shi, to ka sani cewa mutuwa za ta zo maka kwatsam, kuma kabarinka shine akwatin aikinka. Saboda haka a nan za ka je ka samu ayyukanka, in an yi tashar kiyama kuma ka sake tashi da wayannan ayyukan, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mutumin da ya mutu, idan an binne shi a kabarinsa, ayyukansa suna zuwa su zauna da shi. Idan mutumin kirki ne, aikin zai zo a siffan saurayi kyakkyawa mai kanshi wanda ya iya hira, sai ya zauna da shi, ya ce kai wannan wani irin mutum ne, amma fiskanka tana zuwa da alkhairi. Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikinka na gari. Idan ko mutum fajiri ne, ba mutumin kirki ba, to ayyukan da su zo a siffan mutum mummuna mai wari mai tsoyi, sai ce kai wannan wani irin mutum ne, fiskanka tana zuwa da sharri. Sai ce ana amalukal khabith, ni ne mummunan ayyukan, ni ne munanan ayyukanka. Kuma zai zauna da shi a haka a cikin kabarinsa. Saboda haka ka gyara aikinka, ka gyara halayenka, ka bauta wa Allah ta'ala yanda ya kamata kafin mutuwa ta zo maka. Yace wanda ya gajiya shine mai bin son zuciyansa, Wanda ba mai hankali ba shine wanda yake bin son zuciyansa kuma yake ta burace burace, shi baya ibada, bai da tsoron Allah, amma yana ganin in ya mutu kuma su ne a gaba gaba a aljanna. To wannan shine wanda yake wawa kenan, wanda bai da wato ainihin basira. Saboda haka aljanna sai an yi da gaske, sai an bauta wa Allah subhanahu wataala a same ta. Aljanna abun sayarwa ne na Ubangiji ta'ala. Ala inna jannata sil'atullah, ala inna sil'atallahi ghaliya. Aljanna abun sayarwa ne na Ubangiji ta'ala, abun sayarwan Allah mai tsada ne. Ma'ana sai ka yi imani, ka ji tsoron Allah, sai ka nemi lahira da gaske kafin ka same ta. Ba haka kawai kana kwance ba. Ko duniya ma sai an nema, sai an sha wahala kafin a samu, ballantana lahira. To za ga mutum yana lissafin abin da yake samu a duniya, yana ganin yau ya samu kaza, yau jarinsa ya ƙaru, yanzu ya kai kaza, yana tamanin kaza. To ya kamata ya zama yana lissafa tsoron Allahnsa. Shin tsoron Allahnsa ƙaruwa yake yi ko raguwa yake yi? Yau ya samu, ya yi wata ibada, ya yi sadaka, ya yi sallah, ya yi zikiri, ya karanta Alƙur'ani, wani abu ya ƙara na imaninsa da ayyukansa wanda za su amfane shi ranar alkiyama? Wannan shi ya kamata ka kula da shi fiye da wata fa'ida ko riba da za ka samu a nan duniya. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya dada shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini mai ƙarfi, mai kazar-kazar wajen ibada, wajen bautan Allah ta'ala da hidima wa al'umma, shi yafi alkhairi kuma shi Allah ya fi so fiye da mumini mai rauni, wanda yake mai rauni a wajen ayyuka na alkhairi, mai rauni a wajen ibada, bai da kazar-kazar a aikin addini. Amma dai kowannen su akwai alkhairi a tare da shi, ko da mumini mai rauni ne yana da alkhairi tunda yayi imani da Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ya ce kai ƙoƙari ka nemi, wato kai kwaɗayi akan abun da zai amfane ka, kuma ka nemi taimakon Allah wajen wannan abun, kar ka gajiya. Wato har abada ka dinga duba me zai amfane ka kayi, wani abu ne zai amfane ka a duniya ko a lahira, sannan ka sa shi a gaba ka yi shi. Sannan kuma kai ba za ka iya ba kai kaɗai, ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala, Allah ya taimake ka. Shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga Allah, Allah shi kaɗai muke bautawa, kuma shine muke neman taimakonsa a wajen bautan. La haula wala quwwata illa billah. Baka da ƙarfi na wajen bautawa Allah sai da taimakon Allah, baka da wayo ko dabara na kaucewa sabon Allah sai in Allah ya taimake ka. Maza sun ce to kai ƙoƙari ka dinga aikata abin da zai amfane ka, kuma ka nemi taimakon Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da kai akan imaninka da tsoron Allahnka da ayyuka na gari. Sannan kada ka gajiya, kar ka fara abu ka ce ba za ka iya ba, kar ka zama mai kasala, kar ka zama wanda baya ƙoƙarin ya ga yayin, kana zaune kawai ka ce kai ni ba zan iya kaza ba ko ba zan iya kaza ba. A'a, ka tashi ka tsaya sai Ubangiji ta'ala ya taimake ka. Yana daga cikin matsaloli na rayuwa na musulmi ko mutane shine mutum zai iya abu sannan kuma sai ya nuna bai zai iya ba, ko ya ji a ransa cewa bai zai iya ba, to har abada bai zai iya ba. Wanda ya iya ma gudawa yi, Allah ta'ala ya taimake shi sannan ya iya yi. Walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Abu Tayyib al-Mutanabbi ya ce ban taba ganin aibi a cikin aibubukan mutane ba kamar mutumin da zai iya abu sai ya ce wai bai zai iya ba. Zaka iya yi kuma sai ka kasa iyawa. Kai iya kokarinka, in abun ya gagare ka kana da uzuri a wajen Allah subhanahu wataala. Wama kullu nawin lil jamili bi fa'ilin wala kullu fa'alin lahu bi mutammim. Ba duk wanda niyan aikin alkhairi zai iya yi ba, ba duk wanda ya fara zai iya karisawa ba. Amma idan ka dogara ga Allah, ka nemi taimakon Allah, to galibi dukkan abun da ka fara shi na aikin alkhairi Allah ta'ala zai taimake ka kuma zaka cimma burinka. Wato kamar ne lahira, neman lahira kamar neman duniya ne. Duniya ba za ka miƙe kafanka ka ce kawai shikenan za ka yi arziki ba, dole sai ka tashi ka nema. To haka nan ita ma lahira. Wama talabul ma'ishati bitamanni walakin alqi dalwaka fi dila'i taji'ka bimil'iha yawman fa yawman taji'ka biham'atin wa qalil ma'i. Neman abinci ko neman duniya ba wai zaka miƙe kafanka ne kawai kana burin zan zama kaza, zuwa baɗi zan mallaki miliyon kaza ko biliyan kaza, ko zan zama babban mai, ko zan yi zama kaza. A'a, zaka jefa guganka ne cikin guguna. Wata ran gugan ta zo maka da ruwa a cike, wata ran ta zo maka da tabo da ruwa a sama, wata ran ma ta zo da tabon kawai babu ruwa. Ma'ana ka fita ka nema, wata ran ka samu, wata ran ka sha wahala ka samu kaɗan, wata ran ka sha wahalan ma baka samu ba, gobe kuma sai Allah ya baka. To da haka haka neman duniya take, to haka neman lahira ma yake. To da haka ka tsaya tsayin daka, ka bauta Allah subhanahu wataala, ka yi ƙoƙarin ka gyara halayenka. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda suke ƙoƙari wajen gyara kawunansu, Allah ta'ala ya ce za mu shiryar da su tafarkinmu. Ya ku mu'mine bayin Allah, Ku sani wasu mutanen fa sun ɓata rayuwarsu da ayyukansu da wahalan da suke a duniya don samun abubuwa na sha'awa na nan duniya. Duk ƙoƙarinsu da buga-bugansu su samu wani abu da suke sha'awa ne a nan duniya kawai, amma ba su waiwaya zuwa ga lahira ba ko zuwa ga abin da Allah ta'ala ya halicce su da sababinsa ba. Ma'ana sun fifita rayuwar duniya akan rayuwarsu wato ainihin ta lahira, har mutuwa ta zo ta musu kwatsam, shikenan ta ɗauke su, ta zo ta musu banga-banga, ta tsare su tsakaninsu da abin da suke sha'awa. Duk abin da ka tara za ka tafi ka bar shi, duk abin da kai buri ba lalle ka same shi ba, duk abin da ka samu kake jin daɗinsa to wata ran kuma ba za ka ji daɗinsa ba. Saboda haka duniya babu wani abu da yake dawwama a cikinta, babu wani jin daɗi da yake dawwama a duniya. Jin daɗi na dindindin shine jin daɗin lahira idan ka shiga aljanna. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana cewa lallai tara dukiya da 'ya'ya ya shagaltar da ku, ya hana ku bautan Allah subhanahu wataala, ya hana ku yi wa Allah ta'ala da'a da hidima wa addini, har kuka je kuka ziyarci makabarta, ma'ana har kuka mutu aka binne ku a makabarta. Saboda haka kuma Allah ta'ala yake za ku gane sakamakon wato ainihin waɗannan sakaci da kuka yi da kuma miƙe kafa da kuka yi, ba kwa neman lahira, duniya ne a gabanku, to za ku gane wannan sakamakon ranar kiyama, ranar da za ku ga wutar jahannama gani wanda yake na ƙirƙiri, kuma ranar da za a tambaye ku dangane da ni'imomin da aka muku. Duk ni'iman da ka sha, duk jin daɗin da kai, ko ruwan sanyi da kake sha, sai Allah ta'ala ya tambaye ka, ka gode masa yadda ya kamata, ma'ana ka bauta masa, ka ji cewa Allah ya maka wannan ni'iman, ka ji wata ibada saboda godiya wa Allah subhanahu wataala, kana yin abun da ya wajabta maka, kana barin abun da ya haramta maka. Ballantana rigan da kake sawa, ballantana abincin da kake ci, ballantana numfashin da kake shaka, da sauran dukkan abubuwa na jin daɗin rayuwa, Allah ta'ala sai ya tambaye ka. Abdullahi bin Zubair bin Awam ya ce ya karbo daga babansa Az-Zubair, wata ran manzo Allah sallallahu ya karanta musu wannan aya lokacin da ayan ta sauka, summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im, za a tambaye ku dangane da ni'imomin da aka yi muku ranar alkiyama. Sai Az-Zubair bin Awam sai ce wa an ayyu na'imin nus'al anhu, wani ni'ima ne za a tambaye mu ya Rasulullah? Mu fa abubuwan da muke amfani da shi ma dibino ne da ruwa, galibin abincinmu dibino ne da ruwa. Saboda haka ba sa samu su girka abinci da feffe su ci. Aisha radiyallahu anha tace ana wata guda ba a tsora tukunya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana ba a girki ba, sai dai dibino da ruwa kawai, wato ainihin a ci dibino a sha ruwa. To ko kwana ɗaya kai aka ce dibino da ruwa sai ya gimshe ka. To amma haka suke rayuwa. To sai Zubair bin Awam ya ce ya Rasulullah, wani ni'ima za a tambaye mu? Mu kan ai dibino ne kawai da ruwa muke sha, ba mu samu gasasshen nama mu ci ba, ba mu samu wani dafaffen abinci ba, ba mu samu wani abu na jin daɗi ba, kuma gashi a wata riwayan kafurai suna fuskantar mu kawai shi ta kuban mu akan wuyan mu, ba mu da zaman lafiya, ba ma wani cin abu mai daɗi. Sai manzo su ya ce inna zalika sayakunu, tabbas haka din sai ya kasance. Shi ma ruwan sai an tambaye ka, dibino sai an tambaye ka, baccin da kake ni'ima ce sai Ubangiji ta'ala ya tambaye ka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gode wa Allah a bisa ni'imomin da ya mana ta hanyar bauta masa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Abu Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa yana cewa mali mali, dukiyata dukiyata, kullun damuwansa arzikinsa. Manzo su ya ce to ai abu uku ne arzikin nasa, wanda ya ci ya kare, abinda ka ci kaga ka fidda shi tuni, ko juice ne ko ruwa ne ko kuma abinci ne, duk wannan ka fitar da shi, in bai fita ba ma tashin hankali ne a wurinka, to kaga ka ci ya kare. Ko kuma mutum ya daura ya tsufa, in riga ce ka sa wata ran za ta tsufa, dole za ka fidda ita. Ko kuma ka bayar, ko abin da ka bayar fi sabilillahi, kai sadaka ko kai kyauta ko kai zumunci ko ka taimaki addini, wannan kuma faktana ko faktanaita, wato ka ainihin ajiye shi sai an je lahira. Ma'ana abin da bai kare ba shine abin da ka taimaki wani da shi, ko abin da ka taimaki addininka da shi na arzikinka, to shine bai kare ba, wannan in ka je lahira za ka same shi. Amma motan da ka hau ta lalace ta kare, rigan da ka sa ta tsufa ta kare, abincin da ka ci a cikin ka ka fitar da shi ya kare. Me ya rage maka shine amfanin da kai da dukiyarka na hanyar taimakon bayin Allah da kuma taimakon addini. Wannan kai idan ka je lahira da ka same shi. To abinda kuma baka kashe ba, manzo sama ya ce zaka tafi ka bar wa mutane ne shi, wannan kuma na magada ne. Shi yasa wani hadisi ya ce kowa daga cikin ku ya fi son dukiyarsa, dukiyar magadansa akan dukiyarsa.
Sai suka ce, ya Rasulullah, ya haka? Ita to dukiyanka abun da ka ci ne ya kare, ko ka ɗaura ka tsufar, ko ka ba da sadaka, duk abun da ba nan ba na magada ne. To dukiyan da kake tattarewan kana ta ɓoɓɓoyewan, ai baka riga ka ci ba. Saboda haka in ka mutu yanzu nan, to magada ne kake wa gadi. Saboda haka kowa ya fi damuwa da dukiyan magadansa fiye da ainihin dukiya. Ma'ana dukiyan da zaka tafi ka bari ita ka fi damuwa da ita fiye da dukiyarka, don dukiyarka ita ne abin da ka ci, ka sha, ko kuma kai sadaka da shi, ko ka taimaki addini da shi. Saboda haka mutum yana tara duniya ba tare da ya iya cimma burinsa ba, ba za ka kai inda kake son ka kai din ba. Saboda haka duniya ita kana ƙara samunta kana ƙara buri ne. Ginan nafsi ma yakfika min saddi khallatin wa in zada shay'an ada zakal gina faqara. Matikar kana baka da wadatan zuci, to duk abin da ka samu kana harin gaba ne. In mota ce ta miliyan 5, kana harin ta miliyan 10. In ta miliyan 10, ta miliyan ai haka nan gida, haka nan tufafi. To kaga kullum a cikin buƙata kake. To da haka har mutum ya mutu ba zai iya wato ainihin cimma burinsa gaba ɗaya ba. Ya ku waɗanda kuka yi imani, hakika Ubangiji subhanahu wataala ya wakilta mana mala'iku waɗanda suke rubuta ayyukanmu, sun san dukkan abin da muke aikatawa, kuma suna rubuta dukkan abin da wato ainihin muke aikatawan, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce mala'ikun suna canjin aiki, ɗaya a dama suna bibiyan mutum, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Sannan duk abin da ka faɗa suna nan suna rubutawa, duk abin da ka aikata suna nan suna rubutawa. Saboda haka ko menene ka aikata yana nan a rubuce, bayan Ubangiji subhanahu wataala ya sani, sannan kuma an rubuta, za a tambaye ka ranar alkiyama. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce manzon abin nan ya ce innakum lata'maluna amalan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r. Kuna aikata wasu ayyuka ku a ganin ku ba su wuce sirantan gashi ba, amma mu kuma muna lissafa su a zamanin manzo Allah sama daga cikin ayyukan da suke halakar da mutane. Wato imaninka shine zai sa ƙaramin laifi ka gan shi babba. Rashin imani da tsoron Allah shine zai sa babban laifi sai ka dinga ganin sa ƙarami ne. So da haka sahabban manzon sama suka ce ayyukan da kuka ɗauka ba komai ba ne na sabon Allah, to mu ko muna ganin su abu ne da za su halakar da mu. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce mumini yana ganin laifuffukansa kamar yana zaune ne a ƙarƙashin wani katon dutse, yana tsoron kan dutsen ya faɗo a kansa. Haka yake tsoron zunubansa, haka yake tsoron sabon Allah, yana ga halaka ne kawai. Amma fajiri kuma fasiki wanda bai da tsoron Allah, shi ko yana ganin laifukansa kamar kuda ne ta zo wucewa ta kan hancinsa sai dan sa hannunsa kawai sai ya kaɗe ta. Saboda ka baya ganin laifukansa cewa wato ainihin wani abu ne. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa dukkan wanda yake son duniya za mu bashi duniyan ɗan abun da muka ga dama kuma ga wanda muka ga dama. Wato mai son duniyan ma ba kowa ne ake bashi ba, kuma in za a baka ba duka abin da kake so za a baka ba, za a tsakura maka ne gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ga dama a baka. Sannan kuma zai sanya masa wutar jahannama ita ce makomarsa, yana mai abun zargi kuma yana abun nisantawa daga rahamar Allah. Duk wanda duniya ne kawai a gabansa ba ruwansa da lahira, za a dan bashi abun da aka bashi in Allah ya ga dama, amma a ƙarshe fa ya sani kuma makomarsa wutar jahannama ne. Amma dukkan wanda yake nufin lahira, lahira ita ce a gabansa, ita ce damuwansa, kuma yake aiki irin aikin lahira, yake ibada a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bisa koyarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana mumini yana mai ikhlasi don Allah, to wannan kam lalle Allah ta'ala zai wato ainihin karɓi aikinsa kuma ya saka masa sama da abin da ya cancanta. Za a ninninka ladan aikin, a ƙarshe kuma ya je ya shiga aljanna. Sannan kowanne Ubangiji ta'ala yake da muminin da waɗanda ba muminin ba, muna ba su kyauta na arziki. Saboda haka arziki bai takaita kan mai son duniya kawai ba, wani ma gudun ta yake kuma arzikin yana bin sa. Saboda arzikin ka yana neman ka fiye da ajalinka, don sai ka cinye arzikinka kafin ka mutu. Kaga arzikin sai ya zo kafin ajalin ya zo kenan. Saboda haka mutumin kirki da mutumin banza duk suna cin arzikin Allah. Saboda arzikin duniya ba komai ba ne. Manzo sun ce da duniya ta kai fuffuken sauro kimanta, da kafuri ko makwalwa ɗaya na ruwa ba zai sha ba, da sai a hana kafurai shan ruwa. To amma kaga suna jin daɗi saboda me? Saboda duniyan ba komai ba ne a wajen Ubangiji ta'ala. Wani ma ne ya ce zaki yana mutuwa a daji saboda yunwa, amma ga naman tumaki kuma karnuka suna ci, kuma zaki yafi matsayi. Za ga bawa yana kwance akan alhariri, sai ka ga ɗa mai daraja shi kuma yana kwance akan taburma ko yana kwance akan ƙasa. Saboda haka duniya ba wani abu ba ne, shi yasa Allah ta'ala yake bawa kowa da kowa. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ka roki Allah ta'ala ya yalwata wa al'umman kaman duk al'umman ka su zama masu arziki.
Su zama masu kuɗi, domin Farisa da Rum Allah ya yalwata musu, ya ba su duniya, alhalin kuma ba sa bautan Allah subhanahu wataala. Ga kafirci kuma Allah ya ba su duniya, Farisawa da Rumawa. To ka roƙi Allah al'umman ka ma su zama masu arziki. Sai maza su sai ya zabura, ya kasance yana kwance a lokacin ya kishin gida, sai ya tashi ya zauna. Da ya tashi ya zauna sai ya ce, awa fi shakkin anta ya ibn al-Khattab? Ya kai Umar, kana shakka ne dangane da addinin mu? Kana shakka ne? Kana ga Allah baya son mu ne shi yasa yi mu talakawa, su kuma kafirai su masu arziki? Kana shakka ne? Maza su ya gaya masa haka, sai ce inna ulaika qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fil hayatid dunya. Ai wayancan mutane ne da aka gaggautar musu da arzikin su a rayuwarsu ta duniya. Ma'ana ba su da rabo a lahira, sai aka ba su duniyan gaba ɗaya. Shi yasa kaga duk yanda wasu mu suke jin daɗi a nan, ko suke kwana a gidaje masu kyau, ko suke hawa moto, ko suke rayuwa a wani gari mai kyau, idan ka je ƙasashen Turai kuma sai ka rena kanka, sai ka rena ƙasarka. Saboda tuntunin su sun ci gaba, sun je inda a yanzu muke son mu je kuma mun gagara zuwa. Saboda me? Allah ta'ala ba su duniya, ba duniya suke nema ba, shikenan ya sallama musu ita. Kai kuma lahira kake so, kila da za a baka duniyan irin yadda aka ba su, to da za ka bata, da za ka bar addinin, ko ka zama fajiri ko fasiki, ba za ka bauta Allah yanda ya kamata ba. Saboda haka Allah ya san abin da ya fi dacewa da kowa. Sayyidina Umar sai ya kuka, manzo sun ya ce masa, me yasa ka kuka ya Umar? Yace ya Rasulullah, na tina Kisra da Kaisar, sarkin Farisa da sarkin Rum, irin ni'imomin da suke ciki, amma kai kuma gashi ya Rasulullah, ba a dafa abinci a gidanka sai lokaci lokaci, sai dibino da ruwa, kana kwanciya akan taburma hatta maka shati shati a jikinka, kana kwanciya akan ƙasa ba tare da taburma ba, katifar kama ganyen dibino ne a ciki, babu wani abu mai laushi a ciki. So kuma Farisawa, sarkin Farisa da sarkin Rum suna kwanciya akan alhariri. Yace wannan na tina nake kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar, ba za ka yarda a ba su duniya mu kuma a ba mu lahira ba? A ba su mana, ba wani abu ba ne, su je su yi ta amfani da ita, amma mu kuma a ba mu lahira. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, istaghfirli, ka gafarta mini ya Rasulullah, kai ka nema mini gafara, ka nema mini gafara ya Rasulullah. Saboda haka kenan wannan maganar da wanda manzo Allah har ya ce masa kana shakka ne? In kaga mutum ya shiga wani hali a rayuwarsa, kana ganin Allah baya son sa ne? In kai wannan kai wa Allah mummunan zato. Sai ce ka nema min gafara ya Rasulullah. Ba wai hakan ba ne, yana son al'umman manzon Allah su ji daɗi ne. Saboda haka ba jin daɗin rayuwar duniya ta zahiri shine jin daɗi ba, imani shine jin daɗi. Kwanciyar hankali, kana hararo lahiran in ka je da ku za a yi. Saboda imani da kake ɗauke da shi da biyayyan da kake wa Allah da nisantan sabon Allah, to dai kana tammani rahamar Allah. Amma wani ya dulmuya a duniya baya komai, bai damu da addininsa ba, shi kansa ya san cewa lahiran ba za a yi da shi ba, yana cikin damuwa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dukkan dokokin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya gafarta mana, Allah ya gyara mana halayenmu. Ƴan uwanmu da suke Falasɗin, Ubangiji ta'ala ya kawo musu ɗauki, Allah ta'ala ya tsora su akan maƙiyansu, Allah ya tsora su akan Yahudawa, Allah ya tsora su akan maƙiyansu, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي أبي السبطين، وأنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل يا رب العالمين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.